Dai yanzu mutane na nan na jinjinawa da malamai suna jinjinawa shi jarumin wanda aka fi sani da Abdullahi Amdaz, wanda aka fi sani da Excellency cikin shirin na Labari Na, bayan fitowa da ya bayyana wata gaskiya a gaban Hisba. A ɗayan ɓangaren kuma wasu suna ganin cewa kamar an daina saka shi ne a fina-finai yasa suka iya fito ya ma ita masana'antar ta Kannywood wannan illa, inda wasu suke ganin cewa gaskiya ya faɗa a maganganunsa, inda malaman addini ma wasu daga cikin malaman addini suke jinjina masa. To ga dai jawaban da shi jarumi ya yi Abdullahi Amdaz, waɗanda ba su saurara ba za su iya saurari ga kaɗan daga cikin jawaban da shi Abdullahi Amdaz ya yi. Idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana shi a tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV.
Wannan halayen mummunan ɗabi'a gare shi na nuna duniya cewa ni tan takarya mara mutunci. So ya future ɗina, ya future ɗin 'ya'yana. Akwai saƙonnin da ba sai ka fito ka nuna duniya su ba. Wani fina-finan, kamar yadda Malam ya faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da 'ya'yana ina kalla, wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da mu ɗan fim mun yadda cewa 100% abin da muke daidai ne, me yasa zan hana kawo wannan abubuwan cikin gida? Saboda haka wannan aiki ne wanda namu ne duka. Na ji daɗi da hukumar Hisba ta ce za a zauna da mu a buɗe wata ƙofa wanda za a dinga tattaunawa a ire-iren wayannan abubuwa. Amma fa abin da na sani shine mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya kan tiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'a da cikin 'yan. Haka ba ƙaramin aiki bane a ciki.
A ɗayan ɓangaren kuma mutane na nan na raddi da mutane da malamai suna nan suna raddi ga wannan shahararren mai shirya fina-finai wanda aka fi sani da Umar UK, bayan ya fito ya wasu kalamai na ɓatanci ga ita hukumar ta Hisba, inda ya ayyana cewa babu wani wanda ya isa ya masa gayyata tsakiyar rana sannan shi ya kai kansa, inda ya ƙara da cewa duk wani jarumi ko kuma mai shirya fina-finan da ya san kansa ba zai ta wannan ƙungiyar ta Hisba ba, zai ta wannan abin ga na Hisba ba. Ƙara da cewa idan dai aka te a haka ita Hisba ba ta turo masa katin goron gayyata ba, ba zai kai kansa a Hisba ba. Ga dai jawaban da shi ma ɗan yi kaɗan daga cikin jawaban da ya yi a gaban gidan rediyon Freedom Radio jihar Kano. To kada dai ku ƙara manta, Awa 24 Kannywood TV take watso muku waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share.
Babu wani mutum da ya isa, wallahi, ko gwamna ne shi, da zai gayyace mu a titi ya ce wai yana kiran mu mu zo a yi wani abu. Ba abin da ya dame mu, ko Hizba ko ba Hizba ba. A mu kamfani ne da ni ina biyan tax, ina da ma'aikata, ina da komai daidai. So ba kuma wani wanda ya isa ya zo ya ce wai iya gayyata ta a titi. Ba zai yiwu ba, wallahi babu shi. Ban sani ba ko suna da wasu 'yan fim ɗin, ba za ka ga ranar ta zo. Allah ya sa su bar abin a haka. Ba wani ɗan fim da ya san kansa wallahi da zai ci. Ni ba ni da jarumai kamar yadda ka faɗa, kuma ni ba ni da wani labari na gayyata. Na ga dai abu a rediyo ko jarida da social media an ce ana gayyatar 'yan fim, jarumai da masu shirya fina-finai da daraktoci. To a inda na shigo masu shirya fina-finai, inda an ce ana gayyatar jarumai, to babu nima a ciki. So kuma ba ma zan saurari abun ba. So amma masu shirya fina-finai na san iri na, ire-ire na, babu wani wanda zai saurari wannan abu, saboda babu wani mutum da ya isa, wallahi, ko gwamna ne shi, da zai gayyace mu a titi.
A ɗayan ɓangaren kuma shi malamin na addini wanda aka fi sani da Aminu Daurawa ya ayyana cewa shi bai yi musu gayyatar tsakiyar rana ba, sai da ya tura ma shugaban masana'antar ta Kano wanda aka fi sani da Abba Almustapha goron gayyata, inda ya ce yana gayyatar 'yan fina-finai. Ya ƙara da cewa shi bai tura musu katin goron gayyata ba a social media. Ƙara da cewa ya kamata a ce mutane idan suka ji labari kuma suna da ƙungiya, ya kamata a ce su tuntuɓi ƙungiyarsu domin su san gaskiyar labari. To shi ma ga kaɗan daga cikin jawaban da shi malamin na addini wato Aminu Daura. Idan yau ne zuwanka na farko, ka daure kai mana subscribing, kai mana shi a tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode.
Kafin mu gayyace ku, sai da na kira Abba Almustapha na hukumar tace fina-finai, ni da shi, ba sa wani ne ya kira shi ba. Na ce masa muna so mu gayyaci ɗan Kannywood. Tunda mu san ƙungiyoyin ku guda nawa ne, a ina suke zaune, ya tsare-tsaren ku yake ba. Shi da yake da wannan hukuma shi ya san ku, shi ya san tsare-tsare. Sai ce abin da za ku rubuto mana takarda kuna gayyatar su, mu kuma sai mu haɗa da tamu takarda sai mu kai musu. Kuma na kira Dax, na sa ya rubuta takarda aka kai masa.
Kuma ya receiving, ya sa hannu, sun yi receiving ɗin takarda. Abin da za mu ɗauka, an riga an kai muku takarda, kun riga a awareness, kuna da masaniya. Kuma da mataki na biyu da muke, idan mun aika takarda, sai kuma mu sanar wa public, jama'a su san me za mu yi wannan satin, tunda duk sati sai mun yi wani operation, ko operation na kame, ko na shawara, ko na nasiha. Tunda muka fara wannan operation kau da baɗala, duk sati akwai abin da za mu yi. Sai muka ce wannan satin muna sanar da jama'a za mu gana ne da ku. Wasu daga cikin ku ba su tuntuɓe mu ba, ba su tuntuɓi Abba Almustapha sun ji mun aika takarda ba, suka shiga suka fara surutu cewa an musu gayyata wacce bata dace.
A ɗayan ɓangaren kuma, shugaban tace fina-finai na ƙungiyar jihar Kano ya ayyana cewa za su gurfanar da Abdul Sahid a gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka. Ya ƙara da cewa shi dai jarumin sun dakatar da shi ne a tsawon shekara 2. Yanzu za su gurfanar da shi a gaban kotu domin ya shuka abin da ya girba. Ga dai kaɗan daga cikin jawaban da shi shugaban ƙungiyar na masana'antar tace fina-finai na jihar Kano ya yi, wanda aka fi sani da Abba Almustapha. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode.
Abdul Sahir, jarumin da muka dakatar na shekara 2, za mu gurfanar da shi a gaban alkali domin ya ƙara kare kansa ga tuhume-tuhume kuma ya girbi abin da ya shuka. Da wannan ne muke ƙara faɗan cewar ko da a fom ɗinmu, duk wanda ya sani cewar zai ta'ammali da gidan nan, to sai ya kiyaye duk abin da ya san zai iya yi a kafafen sada zumunta, musamman social media da duk wata kafa da zaka iya fitowa, wanda dokar mu ne na cewar sai ka yadda cewar ba za ka yi misusing social media ba, za mu iya baka license. Eh, a yanzu ne za a gurfanar da shi. Mun gama duk binciken mu kuma za mu gurfanar da shi gaban kotu domin ya girba abin da ya shuka na irin ƙorafe-ƙorafen da ake bamu.
Duka-duka yau nan muka zo ƙarshen wannan rahoto, sai idan mai kowa mai komi ya kai mu a wani lokaci. Gaya dai ku manta Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Mun gode.